La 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 la, na ji na gani soyayya, na yi ra'ayinta tun fari. Zuciya take take marari, kin jiki zo masoyiya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Tambari. A Hasala Fadila ta ce da ita cikin ɗaga murya sosai, "Na rantse miki da Allah Nur, in baki datse auren nan ba ni zan datse shi, kin ji rantsuwar ɗan musulmi. Sai na datse shi ta hanyar faɗawa kowa dan ba tsoron ki nake ji ba. Bari shi Asim ɗin." Gaban Ummita ne ya faɗi, don haka ta kai hannu ta riƙo hannun Fadila, baki na ɓari tana faɗin, "Lila, Asim bai da laifi, laifina ne. Kin ga ai zai gyara, saura kaɗan ya gyara. Ya faɗa min haka da kanshi." Wani harara Fadila ta banka mata tana faɗin, "Kin zamo zaƙaƙuran maƙaryaciya tunda kika auri Asim, musamman daga bayan nan ne, this past few months you have become a smart. Shi Asim ɗin ne ya ce da ke hakan kenan?" Ta mata tambayar tana kallonta, sai ta yi saurin amsa mata ta hanyar gyaɗa mata kai. Wani dariyar da ya fi kuka ciwo Fadila ta yi, don ta san ba ƙaramin dafi Asim ya banka mata a zuciyarta ba. Ya maida ta wata iri kamar dai ƙarya mara zuciya, duk abin da yake mata idanunta na rufe ba ta gani. "Ummita, na san kin san in ba da kakkiya ba ce, kuma kin san da ilimi na har fanni uku, na boko, na Islama da na zamantakewar rayuwa. Haka na san kin san a babu ina da shekaru 28 a duniyar nan a wannan lokaci." Gyaɗa mata kai Ummita ta yi kamar wacce bata san inda ke mata ciwo ba. Jinjina kai Fadila ta yi kafin ta yi takaitaccen murmushi ta ce, "To, for the very last time, Ummita, ki datse aurenki da Asim ko in faɗa." Hankali tashi Ummita ta miƙe tsaye a zabure tana girgiza kai tana kuka. Don komai da ya faru da ita a rayuwarta a yanzu ganinsa take yi a blood pictures. Sannan ba ta jin akwai abin da zai ƙara ingiza ta ta yadda da waɗannan abubuwan na Fadila. Cikin kuka mai nuna tsantsar ruɗewarta da rikicewarta, tsabar rashin madogara, ta hau yin maganganu. "Lila, no, babu yadda za a yi kimin haka, inda alkawari amana bai ce haka ba. Kin ga Asim is my husband, I am happy as my husband. Kin ga komai yana min, kawai rashin fahimta da kika yi mai ne da rashin jituwar da ke tsakaninki da shi. But believe me, you have to accept my husband or else." Bata barta ta ida ba, tattara numfashinta cikin daka mata tsawa ta ce, "Or else what?" Ita ma cikin daka tsawar ta bata amsa da, "Or else I will end our relationship, I will swear." Cikin ɓacin rai Fadila ta ce mata, "Ni ba wani wanda zan iya aura, ba wanda zan iya zama da shi in ba Asim ba." Wani irin abu ne ya wuce ta fuskar Ummita da bata san ko menene ba. Sai ta ɗago idanunta tana son kallon fuskar Fadila, amma hakan bai yiwu ba sakamakon dishi-dishi da ya ziyarci idan nata. Faɗuwa ƙasa ta yi tun tana ganin Fadila in a blur view har idanunta ya rufe ruf. Cikin shigar mutunci da kamala ta doguwar riga wacce ta fi yin kama da kimono, haɗe da 'yar cikinta straight gown armless, duk baƙaƙe, ainihin exclusive classy black, amma kimono ɗin kwalliyar duwatsu dim manya daga wuyan kimono ɗin da ya ba da V-shape har zuwa gaban rigar zuwa ƙasan hannayen ya ci duwatsu. Ƙafarta heel ce black as her bell. Haka wani ƙaramin jakar da ke riƙe a hannunta wanda yake kamar purse, shi ma baƙi ne, wanda haɗe yake da takalmin ƙafarta na kamfanin Louis Vuitton. Ice pack da ta saka duk black ne. Babu wasu much accessories a jikinta dan bata cika aminci da su ba, ta fi sabawa da waɗannan da ta saka. Fuskar ta dai ta sha ado, an mata ainihin nude makeup, sai dai babu artificial eyelashes ɗin. Haka ta fito daga bedroom ɗin nata riƙe da key, tana tafe tana yauƙi kamar dai tarwaɗa. Already yana jiran fitowarta, yana tsaye a tsakar falo ɗin yana saka links ɗin rigar kaftan ɗin da shi ma ya saka baƙi. Tsayawa yayi yana ƙare mata kallo, don fa mantawa yayi da abin da yake yi ya mai da hankalinsa gare ta. Gaba ɗaya kamar bai taɓa saninta ba, abin sai ya zamo mai kamar a yau ya fara haɗuwa da ita. Ita kan ganin da gaske ta ruɗa shi da adanta, sai ta sake sakankancewa tana tafiya kamar hawainiya. Duk taku ɗaya sai ta girgiza jikinta, haka ko ina a jikin nata sai ya san ta dogara da ƙafarta da ƙasa. Tun da take takowar haka ya rinƙa ƙare mata kallo har ta zo dab da shi, sannan ya ja numfashi sakamakon kamshin peps ɗinta. Saka hannunta ta yi ta hau gyara mai black zanna bukar ɗin da ke kansa, tana yi tana murmushi. Dama ga spec ɗin da bala'in hawa kan fuskarta, sai abin ya ba da wani irin ainihin kyau na daban. So yake ya mata magana amma ya rasa dalilin da yasa ya kasa ce mata ko da kalmar a. Wanda ya san ba wannan ne karo na farko da take kwalliya irin wannan ba, amma kawai na yau ɗin ya fita daban ne. Sakamakon 'yar kwalliyar da ta yi kaɗan.
Ba tare da ta saka artificial beauty cosmetics da yawa ba. Ganin da gaske ne so yake yi magana amma magana ta kasa fitowa, sai ta mai dariya cikin zuciyar haɗe da yin wani irin facial grimace haɗe da furta wani exciting sound. Ah! Ankara ya yi da abin da ya tsaya yi akan kallon beauty ɗinta, don tun da ya haɗu da ita a haka take kullum tsaf, ko bayan aurensu babu abin da ya canja. A yanzu aurensu ya kai 4 good years, bata taɓa canzawa daga yadda ya santa ba. Hasali ma ƙaruwa kwalliyar nata ke yi sakamakon tsananin kishinsa da ke addabarta, kamar ta rinƙa lulluɓe shi da niƙabi in zai tafi wun sana'arsa. Jawo ta jikinsa yayi yana kallonta daga kai zuwa ƙasa. Abun bai mai ba, don haka ya saka hannunsa ya cire mata ice pack ɗin, ya saka ƙwayar idonsa cikin nata, suka sarƙe suna kallon juna. Da abu yayi abu sai ya kawo lips ɗinsa gab da nata da nufin haɗewa. Ai ta ja baya tana faɗin, "O ni Nurul Kalbi, yanzu yau munin nawa har ya wuce misali da ba a in je in gyara wani wurin da bai yi ba. Allah ya baka haƙuri." Da yake a kullum in ta yi kwalliya za ta fita sai ta tsaya ya yabe ta, ya mata hotuna ba adadi, sannan su yi selfie tare kafin duk su fita. To a yau da ya tsaya ƙare mata kallon ƙurul ɗin sai ta tsokane shi, don ta san lalle ta gigita masa lissafi da safiyar nan, shi yasa ta rinka abu kamar wata saint. Murya a raunane da alamun buƙatar wani abu ya ce, "Love, I'm short of word. Na rasa abin faɗa, can you imagine?" Yar dariya ta yi tana faɗin, "To ni yau bari in fara yaban, hala in na yi kai ka samu wani lines sai ka haɗa naka rhymes ɗin." Da fara'a a saman fuskarta ta hauyi mai kirari mai nuna tsantsar so da ƙaunarsa a zuciyarta. Kalaman ƙauna masu sanyaya zuciya da tsayawa a rai ta rinƙa rero mai har sai da ta dire da, "Mijina, ina kishinka, ina ƙaunarka, ina son ka, son da ban san iyakarsa ba, dan ni na san bana mai kaina kwatankwacin son da ƙaunar da nake maka. Mijina, ina maka fatan alkhairi a wurin sana'arka. Allah ya kare min kai daga sharrin abin ƙi, ya ba da nasara, ya sa yadda ka tashi lafiya kake shirin fita lafiya, Rabbi ya dawo min da kai lafiya." Cikin walwala da farin ciki limshe idanunsa yayi yana digesting kalamanta har ta gama kafin ya ce, "Saura ɗaya addu'ar, love." Murmushi ta yi, shi ma ya mayar mata da martani kafin ta ce, "Allah ya makantar min da idanunka akan duk wata mace, duk yarintarta kuma duk tsufarta, ya buɗe maka idanunka akan sana'arka kawai." Ɗan dariya suka yi at the same time, sai ya ɗora da, "Amin, Angel." Muddin ya kiraye ta ko ya yi addressing nata da wannan suna, wato Angel, to ta san kalamai sun ƙaurace brain ɗinsa. Don haka Angel replace all other word or phrase da zai yi amfani da su don kwaɗa kwalliyar da kyawunta. Tare suka fito, ya raka ta bakin motarta ta buɗe da key, ya saka yatsun hannunsa ya buɗe mata ƙofar ta shiga, ya mayar ya rufe, sai ta yi winding glass ɗin ƙasa, ya turo fuskarsa ya haɗe da nata, ya sauke mata good luck kisses a cheeks ɗinta biyu. Tana juya mai fuskar dan yayi da kyau. Tana dariya ta ce, "Nurul Kalbi, kana fa latti, ni babu ruwana in Hajiya ta hango ka baka tafi da wuri ba." Furzar da iska yayi daga bakinsa yana kallon eyeball ɗinta na wasu lokuta, sannan ya ce mata, "Wish you luck, love, sai kin dawo." Ita ma haka ta ce da shi, "Wish you luck, love, sai ka dawo." Gyaɗa mata kai yayi kamar kar ya tafi, sai ya ja ya tsaya ya hau lalubar wayarsa. Tana kallon sa ya fiddo da wayar, ya saita fuskarta, ya ɗauke ta hoto, sai ya nuna mata yadda za ta yi don ya bata kalolin hotuna kamar dai yadda ya saba yi mata kullum. Haka ya rinka yi mata hotuna har kaloli 10, sannan daga baya ya miƙo mata wayar, tana daga ciki sai ta masu selfie har kala uku sannan suka rabu. Tana kallon sa ya hau kan bike ɗinsa, ita kuma tana motarta. Shi ya riga ta fita sannan ta biyo bayansa suka bar gidan. A ƙarshen layin wurin suka rabu, ya yi dama ita kuma ta yi hagu. Ji kawai ta yi ana watsa mata ruwa sama-sama, tana jiyo muryar mutane. Ta kasa tantance a ina take sannan menene sanadiyar zamowarta haka. Tana cikin wannan tunani sai ta ji muryar mace na faɗin, "Ni na san bayan tilin baƙin ciki da azabar zuci babu abin da Asim ke ɗora wa Ummita. Ka gani ko Imran, kana dai gani da idanunka, sai da na ƙarfafa maganar nan tun jiya amma ka nutse akan in kuma saurarawa. To ga sakamakon saurarawan nan Imran, gashi nan. Ni kam ka zama shaida, wannan abun ba perception ɗina ba ne, Allah da gaske ne. Don haka ba cikin perception zan aiwatar da abin da na yi ƙuduri akan Asim ba, a'a, a reality zan aiwatar don na rantse ciwon kan Ummita ta kuma yi sai dai ko ni ko shi, azzalumi mugu." Da hawayenta take waɗannan maganganu, yayin da shi wanda take referring ma da Imran ɗin ya rinka tausarta don kar ta ɓallo mai liƙi, saboda ba zuciyar da normal people ke yi take da shi ba, nata har da spiritual aspect, don ko iska ne da ita wani sa'in in ya taso ta a gaba sai ta share wata guda bata da daidai ba. Buɗe idanunta ta yi a hankali tana son sanin ina take, don duk Bayan waɗannan kalamai da aka yi yayin da take kwance, ba wani ganin inda take ta yi ba. Kamar a mafarki haka ta buɗe idanunta, sai ta ganta a ɗaya daga cikin ɗakin gidan Fadila, kuma ga mijinta nan tsaye a kanta, a yayin da ita kuma Fadilar ke zaune tana sharɓa kuka. Tambayar kanta ta yi a zuciyarta tana mamaki, ta yaya na zo gidan nan Lila? Sannan sunan Asim da take ta nanatawa lafiya? Is this the passive disability? Duk sai ta rasa amsoshin tambayoyin nata. Gyaran murya ta yi wanda ya ankarar da su. Ai a 160 Fadila ta nufo ta tana mai janyo ta jikinta ta rungume ta. Imran dai na tsaye rungume da Little Azma da ta daɗe da yin bacci. Bai so ya sauke ta dan sai ta tashi da rikici. Ita kuwa moma ɗin nata ba ta mood mai daɗi, don haka tana iya yi mata duka in ta kawo mata rigima, shi kuma bai shirya ganin tana kuka ba. Kuka sosai Fadila ke yi tana petting bayan aminiyar tata. Cikin damuwa ta rinka bata encouraging word duk dan hankalinta ya dawo jikinta, dan ta san ba a daidai ta zo ba, shi yasa da ta mata magana ɗazu ta yanke jiki ta faɗi. Suna a haka ne suka jiyo kamar ana danna hon ɗin mota. Suka ɗago baki ɗayansu, sai Fadila ta yi magana, "Abban Ubaid, ko zaka duba mana wane ne ke horn by this time?" Tambayar da ta mai kenan, sai ya gyaɗa mata kai ya fita tare da Azma a kafaɗarsa. Bayan fitarsa ne Umita ta kalli Fadila, idanunta duk sun mata nauyi, amma haka ta daure ta tambaye ta, "Lila, yaushe na zo gidanki kuma ƙarfe nawa yanzu?" Fadila na kallonta cikin halin tausaya mata don duk wannan masifar bayan aurenta da Asim suka yi gamdakatar da ita. Wannan ne babban dalilin da ya sa ta tsani Asim har cikin ranta. "Ke kika zo da kanki Ummita, har kika gyara min ɗaki na da na ɓata, kin tuna?" Sai ta yi shiru tana nazari. She thought it was a perception kamar kullum yadda ta saba yi, ashe da gaske ne. Gyaɗa ma Fadila kai ta yi, sai Fadila ta ci gaba da magana. "Yanzu ƙarfe 8 na dare Ummita, tun wuraren 12 na rana kika sume, duk yadda na so ki farfaɗo baki farfaɗo ba sai yanzu. Ummita, na gaji da wannan ƙaddararren mijin naki da babu ci gaba. Haba." A ɗan hasale ta ida maganar dan ranta a mugun ɓace yake. Ko kafin Ummita ta yi wata maganar sai suka jiyo muryar Imran mijin Fadila yana faɗin, "Asim ne ya zo, wai zai tafi gida da matarsa." Zuciya ne ya ɗebi Fadila har ta so ta yi losing temper ɗinta akan mijinta, amma ta ɗan yi controlling tana haɗiye baƙin cikinta ta tashi ta ce, "Ummita, tashi ki je, wai mijinki ya zo ɗaukar ki ku tafi gida." Ranta ya sosu matuƙa don ta tsani ganin Asim, but ba yadda za ta yi, aminiyarta ta janyo haka. Haka Ummita ta tashi tsaye ta fito tana dafe bango har ta kawo falo, inda a nan ne Asim ke tsaye. Bayan fitowarta dama Fadila da Imran sun biyo bayanta, amma sai tausa Fadilan Imran ke yi dan shi baya so iskan nan ya hargitse masa ita. Ko da suka yi kicibis da juna a falo haka ya hango rashin kwanciyar hankali a ƙwayar idanunta, amma ya danne dan ya san dole ya hukunta ta yau ɗin nan in sun koma gida, saboda ta yi abin da baya so ko kaɗan. Ita kuma da ta san halinsa ta san ko da wuƙa za ta damƙa masa akan ya kashe ta don ya huce haushinta da ke zuciyarsa da bata san asalinsa ba, to zai karɓi wuƙar zai daɓa mata shi. Don haka abin da ta sani ne zai faru, ko ta amince ta bi shi yanzu ko ta jinkirta, still sai yayi abin da ya niyya. Muryar ta na rawa, duk da dama tun asali nata muryar ya bambanta da na mafi akasarin muryoyin mutane kasancewarsa a ciki ciki yake, so low and crack, but mutum zai gane cewa akwai damuwa tattare da ita don muryar nata ya bayyana hakan. Kallonsa ta yi ta tuno irin cin zarafin da aka mata ɗazu a gaban shi, amma ya kasa cewa ko da kamar ita ɗin ba mutum bace da ke ƙarƙashin kulawarsa ba. Kawai dagewa ta yi ta fidda abin da ke ranta don ba za ta ci gaba da rayuwa cikin wannan tambari mai hargitsa tunani ba. "Ka zo mu tafi gida ka ce Asim?" Jikinsa ya bashi she is up to something, amma ya dai amsa mata ta hanyar ɗaga kansa. Sai ta yi wani murmushi mai ciwo ta ce, "Ka tafi kawai, I'm not coming home, I'm spending the night over here. Don haka ka tafi, sai da safe." Wani daɗi ne ya ziyarci zuciyar Fadila kamar an tsindima ta gidan aljanna, don dama ba ta ƙaunar ta ji Ummita ta ce za ta bi Asim ɗin su koma gida tare. Buɗe baki Asim ya yi da nufin magana, amma sai Fadila ta riga shi ta hanyar ce mai, "Ai ka ji abin da ta ce ko? You heard her, right, did not you? She said she is not coming with you, a nan za ta kwana, don haka ka tafi." Da cool tone ta mai maganar sai ya buɗe baki ya ce, "She is my wife." Cikin ɗaga murya sosai mai haɗe da tsawar da sai da Azma ta birkice ta tashi da kuka sosai ta ce, "And she said she does not need you, right?
This is my house. I suggest that you should leave before I lost my mind and descend on you, Asim Bahago. Tsawar nan da ta daka masa ya sa Imran janta akan ta zo su tafi. Ita dai Ummita dama tun bayan abin da ta faɗa masa bata kuma ce da shi komai ba, har aminiyar ta ta wanke shi tas, sannan ta jawo hannunta suka koma ciki, leaving him standing alone beside his car. Yana tsaka da magana da wani ɗan shagon nasa akan ya tabbatar da har haɗa komai kafin yadda aka ba da oda. Ɗan shagon ne ya amsa masa da "Insha Allah, Alhaji." Yanzu kuwa bayan haka ya maida dubansa ga sikirin ɗin wayarsa, yana ta kallonta yana zuba murmushi, sai ya shiga maganar zuci akan ina ma a ce ya ganta a gabansa. Ana haka sai wata baby ta shigo boutique ɗinsa, ta haɗo shigar riga da skirt, ta yi kwalliyar zamani daidai gwargwado, tana da kyawunta. Tana tafe tana rangwada, tana taunar cingom, tana kwarkwasa har ta iso tsakiyar boutique ɗin, ta ja ta tsaya. Ga tilin jama'a da ke kai kawo cikin shagon, amma ita idanta mutum ɗaya take so ya gane mata, don haka ta rinƙa wulga idanta har ta hango shi. Ai bata tsaya jira ba, ta yi sauri ta isa gaban shi tana faɗaɗa murmushinta. Ta zo ta tsaya gaban shi tana ƙare masa kallo, don yau shigarsa ya bambanta da na kullum. Sai da ta ƙare mai kallo ta lura akwai abin da ke saka shi nishaɗi, don gashi har wani murmusawa yake ta yi tun ɗazu. Sai ta yi karab ta ce, "Masoyi, kayi kyau yau, wannan shigar kamar domin ni ka yi sa, kuma na yaba." Sai a yanzu ya ɗago kanshi ya dire saman fuskarta, dan yarinyar ba za ta wuce 19 years ba, amma idanunta a wanke suke kar akan kyawawan maza masu sana'ar kansu. Da raguwar murmushi a saman fuskarsa ya ɗago ya buɗi baki da nufin yin magana, sai ya hango wata mai shiga irin ta matarsa, don haka ya miƙe tsaye da nufin sakawa a kirawo ta. Sai dai kafin hakan ya faru sai ya ji kamar ƙamshinta kusa da su. Dama ta ciki yake, yarinyar na tsaye ta ƙofar da ta raba ofis ɗinsa da cikin shagonsa. Sai kawai ya ji fashewar abu, ko da ya kai dubansa sai ya ga eh, ita ɗin ce tsaye, fuskar ta haɗe kamar hadari, sam kamar bata taɓa dariya ba. Sai ya ji mamaki. Ihun yarinyar ce ta dawo da shi hayyacinsa, sai ya ga ashe ciwo aka ji mata da glass cup a hannu, kuma ba kowa bace illa Saudat. Don haka ya yunƙura don ya ce mata ta fita kafin Saudat ta yi abin da ya fi wannan muni. But Saudat ɗin ta riga shi. "Yar iska, iyayenki na can gida sun tura ki karatu don su amfana da ke, amma kin kasa, kin zo kina tallar kanki a wun namiji, namijin ma mai aure, dan tsabar zuban mana mu mata da aji da kima kawai kika rinka bibiyar mijin wata, kina yar fitsitsiya da ke wai ke kin san kyau da quality, right? To ba da irin ki ake takara ba, wawiya, zo fita, fitar min a shagon miji, kuma na sake ganin wannan mummunar fuskar taki da waɗancan gwangwalayen ƙafafuwan naki masu kama da na ostrich, sai kin yaba wa aya zaƙin ta, shashasha." Tana gama faɗin hakan ta shiga ingiza yarinyar da ke zubar da jini, sannan ta dawo ta kashe ma 'yan shagon wani akan ko nan gaba yarinyar ta zo kar su bar ta ta shiga boutique ɗin nan, dan ba na tsohonta ba ne. Tsaye yake yana kallon su bai ce uffan ba har ta dawo tana ƙare masa kallon da shi ya san ma'anarsa kafin ta yi magana. Duk inda nutsuwarta yake ya kau a wannan lokaci. Lokacin idanunta ya rufe da kishi, ta banko ƙofar falo ɗin ta shige, ta saka mai lock ta ciki, ta zauna a ƙasa nesa da attracted set of chairs ɗin. Ta cire spec ɗin idanta, ta cire bel ɗin da ke kanta, ta hau rusa kuka kamar an mata saƙon rasuwar wani nata na jikinta. Kuka wiwi haka ta rinƙa rera shi, tana jin zafi a zuciyarta don ba ƙaramin ɓacin ranta ya yi ba ganin wannan fitsararriyar yarinyar da bata kai matsayin da za a saka ta layin mata manya ba ta zo ta yi tsaye gaban mijinta tana kwarkwasa tana wani murmushi, shi ma ya biye mata yana yi irin dama tun asalin fil azal sun san junan nan. Ta daɗe a haka tana kukan, tana tanadar mai abin da za ta mai a zuciyarta, don yau sai ta hukunta shi yadda ya dace. Haka kawai ya dinka bata hawan jini ana zaune siddan. Daga haka ne ɓarawon bacci ya yi gaba da ita, duk da cikin baccin nata kuka ciki-ciki kuma hawaye na zubo mata. Shigowarsa gidan kenan duk tension da anxiety na neman dagula masa lissafi kamar mara gaskiya. Haka ya daure ya nufi sashin iyayensa yana tafe yana ɗari-ɗari. Da sallama a bakinsa ya shiga falon. Yau ma kamar kullum suna zazzaune ana hira dukkansu, sai dai babu mutum ɗaya, alamun ta koma gidan ta kenan. Kallon dattijuwar nan ta jiya yayi, ya matso kusa da ita ya zauna bayan ya cire takalminsa. Murya a sanye kamar maraya ya ce da ita, "Hajiya, barka da dare." Juyowa ta yi ta kalle shi, ta ƙure shi da wani irin kallon da sai da ya gane ya kuma tabbatar da cewa batun abin da ya faru a boutique ɗin sa ɗazu ya yi nasarar zuwa gare ta. Sauran na gaida shi amma bai iya amsa musu ba sai gyaɗa kai. Ganin tana nan zaune kuma babu alamar za ta masa zazzafar faɗa, don haka ya kuma marairaice fuska kalar tausayi ya ce, "Hajiya, an tashi."
Amira ta koma ne? Ci gaba ta yi da kallonsa haɗe da bashi impression ɗin wato ka dai aikata abin da gaske kenan. Wannan rigima ce ta mahaifiyar tasa ya daɗa dulmiyar da tunaninsa, sai ya rasa me zai ce kuma me zai yi don ya gane cewa an samu akasi a wun fahimta. Ɗazu da abin da ya faru kuma ya san ko ya tsaya yi mata bayani daga yanzu har nan da shekara ba yadda za ta yi ba, sai dai in ita Saudat ɗin ce da kanta ta mata bayani ta warware ɗaurin goron da aka mai. A ɗan dame ya kawo kansa da nufin ɗorawa bisa ƙafarta sai muryarta ya katse shi daga yin abin da ya niyya. "Tashi ka zauna, Sadauki." Haka kawai ya ji gabansa ya faɗi. Dan takan ɗan jima ba ta mai magana da wannan tone ɗin ba. Shi yasa yau ga mahaifiyarsa ga matarsa duk akan breach of communication, ya zai yi toshi? Gyara zaman yayi, ya langwabar da kai, ya naɗe ƙafafunsa kamar mai zaman karatu, ya haɗe hannayensa wuri ɗaya. Kallonsa mahaifiyar tasa ta ci gaba da yi kamar bata san shi ba, sai yanzu shi ma ita yake kallo. Bayan wasu seconds ta sallami sauran da ke zaune a wurin, sannan ta fara magana da sigar faɗa da nasiha nasiha. "Sadauki, ka yi wa kanka adalci kenan a ce duk nutsuwa da hankalin wannan matar taka amma ka buɗe ma idonka toka ka wanke su ta saman wata mace? Ya dace, Sadauki? Saudat ta cancanci haka daga gare ka, Sadauki? Wani yaushe ma ka rikide ka zamo haka ne?" Shiru yayi dan bai da bakin magana saboda hajiyar tasa ta hau, kuma one word from him can demoralize his fact. Yana nan shiru sai ya jiyo murya na faɗin, "To ke Fulani, me yasa kika kasa yi masa uzuri ne kika hau shi da faɗa alhalin kin san dole akwai dalilinsa da zai yi providing nasa innocent?" Abin da aka faɗa kenan daga ɗaya side ɗin. Sauke idanunsa yayi akan mahaifinsa da ke sanye da medicated glass, kansa da aka ma matsakaicin aski, shi ma ana iya hango grey hair ɗin da ke wurin. Da ganinsa an ga dattijon da bai da wani matsala sosai don masha Allah jikinsa akwai hutu a tattare da shi. Haka ba zai gaza 75 years a duniya ba, but kwanciyar hankalinsa ya sa tsufan tasa bai bayyana sosai ba. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Tambari.
Kalma ta so daɗi na